Da tsohuwar zuma ake magani na daurar zamani. Shirin Afirka TV3 ce ta kan yi don al'umma. Ilahu wahidu, kai na kira sunan kashi na ce farko. Ka ƙara yin sala tegun mai salsabil manzan farko. Tashar Afirka.
Abin da ni gani, mun bar ake cewa jaki yana dukan tanki. Ilimi shine abin da ya kamata mu fara riƙewa.
Duk malami yana so ya ga ɗalibinsa ya yi bajinta, ya zama wani abu. Kusan shi ne aiki wanda ba hassada a shi a wannan ɓangaren. Za ka ga malami shi alfaharinsa ne ya ga ɗalibinsa ya zama wani abu. Kamar yadda nake faɗa ma yanzu, shugaban tsangayar da nake shugabanta ɗalibi na ne.
Daga sanda aka fara, yara suka fara tashi 'yan shekara 30 ɗin nan zuwa 30 zuwa 40, a lokacin ƙasar ta lalace. Ba san zaman lafiya na da ba, ba san zaman mutunci na da ba, ba san arziki irin na da ba, sai na yanzu suka sani na ƙwace da duka da gwada ƙarfi da sharri da sauransu.
Amma ba za ka zo ka ce yaro shi kenan sai ya san kame kawai shi kenan ya ta bacci, bai ci abu sai dai a'a, sai ya yi aiki.
Ka yi ƙoƙari ka riƙe abu biyu, ka riƙe Allah, ka riƙe gaskiya, ka kuma ƙoƙarin ka kare bayanka da mutuncin. In kai wannan, wallahi al'azim za ka zauna lafiya.
Da tsohuwar zuma ake magani na daurar.
To, sunana dai MK Ahmed aka fi kirana, amma sunana Muhammad Karaworo Ahmed. Wannan shine sunana. Kuma an haife ni a Lakwaja, wanda tsohon headquarter Najeriya ne ma, lokacin a ƙarƙashin Kabba Province. Yanzu ta zama Kogi, jihar Kogi. Yanzu dai ina tsammani ina da shekara 85. Wajen 1933 kenan ko 35. Ko mahaifina shi ma a Lakwajan aka haife shi. A lokacin da suka taso, kakansa kan zan ce, suka taso daga Gombe, suka zo lokacin Turawa. Suka tafi, ana zamanin akwai rashin jituwa na kama bayi. To, sai Turawa suka kama su, suka je da su can Niger, yanzu Niger za mu ce Bida kenan. To, yana zaune sai Masaba sarkin Bida ya ce to shi na son baƙi da suka zo. Sai suka zo, sai ce wannan fa, ya nuna kakana tukun. Kakana ya ce kai wane ne? Ya ce shi kaza ne, shi kaza. Ya faɗi sunansa da dai iyalan nasa. Sai waɗansu mata suka zo suka shige cikin bayi da aka kama. Sai ya ce wannan da ta shiga cikin gida matarka ce ko kuwa? Ya ce a'a, cikin bayin da muka kamo ne, yanzu za mu tafi da su waje, ƙasan waje. Amma ni na ce kada su tafi, a bar su a nan su yi mun aiki. To abin da ya fi damun Turawa a lokacin sauro. Sai aka ce to su koma headquarter inda aka yi headquarter Najeriya temporary a lokacin. Suka tashi daga suka zo Lakwaja. Suka zo Lakwaja, cikin mata, cikin yarinyar da ya gani sai ya sha'awarta. Ya ce to ni da za ku bani wannan ni ma sai in tafi da ita. To mutanen Edo ne. An ce wai mutanen Edo ne, kamar da dai tarihi ya nuna mana. Shi kenan sai nuna ya ce shi yana so. Sai sarki ya ce ai Ku bayi ne tukun sai an 'yantar da ku. Mu ba za mu ɗauki baiwa mu babu. Kuma baiwa ne, kuma bayi ne, ba zan tafi da ku ba. Sai aka so suka zo Lakwaja, saboda babu sauro a Lakwaja kamar da suke a Zungeru, don a Zungeru suka fara yadda tanti. Sun zauna a Kaduna, daga baya suka dawo Lakwaja ko Zungeru. To a Zungeru sai aka fara yaƙi na biyu wajen 1840 something kenan. Da suka zo Lakwaja, tun da yake shi malami ne ko tun dama can. Daga baya sai aka aiko cewa su tafi yaƙin Cameroon. To sai ya hauro wajen liman, liman na Lakwaja. Ya ce, to gashi ni zan tafi, amma ga yaro na zan bar shi a hannunka amana. Abin da duk ya faru, in mun dawo to, in kuma ba mu dawo ba shi kenan. Sai suka tafi Cameroon. Suka tafi Cameroon, sai Allah ya yi ikonsa, sai shi ma ya zo an gama yaƙi komai da komai kamar za su dawo. Sai je tsaya yana kallon masu yin karta. Shi kakan nawa fa. Sai ya ce to bari in ga wanda zai ci wannan karta. Sai abokanan gaba jin cewa sun yi nasara sai halbe shi. Sai ya rasu. To abin da ya faru, sai ce to gashi an ce zan tafi, ba za mu tafi yaƙi na yaƙin Cameroon. Ni kuma ba da wanda yake amintacce a nan banda limamin Lakwaja na wannan lokaci. Ya ɗauki ɗan nan nashi, shine kakana kenan, ya kai masa. Ya ce liman, an kira mu za mu tafi yaƙi, ko za mu dawo ko ba za mu dawo ba. Wannan yaro na baka amana. Ce to sai aka kirawo limamin zikiri na unguwar. Ce to ga amana an bani yaro, sun zo ne daga Gombe, asalin su mutanen Gombe ne. To abin da za a yi, zan riƙe yaron nan amana, zan sa shi a makaranta, zan riƙe shi kamar da na ɗauki amana. Yaro ya girma ya isa aure, ya ce shi ciniki karatu zai yi, ba zai ciniki ba, don kakanninsa shi ma shanu suke sayarwa. Saboda haka shi na so ya koma gado. Sai dawo ya ɗauki yaro ya ce to shi liman na Lakwaja yana da 'ya'ya. Ya ce to bari in ɗauko yaran nan in haɗa da wannan bawan Allah da aka bani amana. To aka yi sa'a, sai ita mahaifiyata a lokacin ya ce to gara ka haɗa ka da wannan yarinya, shi ne mahaifiyata. Sai aka haɗa su, aka aure. Shikenan suka zauna. Shi kuma sai aka haifi mahaifina a Lakwaja. Da aka haife shi a Lakwaja, sai ce to ba, sai mutane suka zo daga Gombe suka ce wannan yaro ya yi girma nan, ya kuka yi mishi aure, mun gode, mun gode, amma muna so su dawo gida, su zo ga gadon kakansu, ga gadon kakansu. Sai limamin ya ce, limamin na wannan lokacin ya ce a'a, sai ka koma gida ka karɓo takarda daga gwamnan Bauchi, misali a lokacin ko da yake ba gwamna, provincial resident, ya ba da shaidan cewa ga ku kun zo ne za ku tafi da yaro. Sai da aka turo su suka dawo, ya dawo liman bai Bai tuna musu ba, su kuma ba su sake dawowa ba. Domin an tsorata su cewa ko sun zo su kwashi yaron ne saboda gado. Ce a'a, sai ku je ku samo takardun takarda ga Bauchi. A lokacin ana ƙarƙashin Bauchi. Kirawo shi, ba ta takarda, resident na Bauchi ya ba da takarda a kawo wa resident na Kaba Province. Don mu san cewa wannan za ku tafi da shi ne, amma wannan a nan aka haife shi, nan uban shi ya bar shi, kakan shi ma ya bar shi, saboda haka ba za ku tafi ba. To a nan ni kuma Allah ya haɗa ni da mahaifiyata, da shi kenan sai suka yi aure kuma sai suka haifa, sai suka haife mu. Suka haife mu ba mu san garin ba. Amma da na yi girma lokacin na aiki, na ce gara in je in ga inda kakannina suke. Na je Gombe. Na je Gombe, daga Gombe aka tura ni na je Bauchi, da lokacin Gombe na province kamar part gunduma ne. Aka tura ni na tafi. Da na je, sai na je wajen wani wai shi Daɗin Kowa. Akwai wani gari wai Daɗin Kowa a wajen daga Gombe, ko kilo 20 ne ko 35. Da na je sai rediyo ɗin ya ce ka tambayi asalin mutanen, ga dai garin kakanku. Abin da za a yi yanzu sai mu je Hina. Akwai wani gari wai shi Hina. A nan na je na sami da wani dattijo a lokacin shekaransa yake ce da ni shekaran shi 90 da wani abu. Hausa ma baya ji sosai. Ku bari yara su je makaranta, ga littafin nan kun gani ko kun ga hoto kaza, kun ga wannan bature ne da wannan dai yanda yake a cikin littafin. In ce to in kuna so ku san ainihi ku je makaranta. To sai mu ce ku in kun wannan za ku san kaza, za ku san kaza, za ku san abin da ake a ƙasan Turai. Muna nan tafiya ta yi tafiya, sai ilimi ya soma yaɗuwa a unguwanni.
Kafin nan waye sarki a lokacin na Kano?
Abdullahi. Na Kano ba? Abdullahi ba Ado Bayero ba, Abdullahi. Shi Abdullahi muna zuwa wurinsa kaman ko ran Alhamis haka ko ran Juma'a. Mu je kaman da ake zuwa yanzu Juma'a ake wa sarki. Kuma don muna bin malamanmu, kuma a lokacin sai mun yi ado mai kyau. Don kada mu je gidan sarki ba shiga mai kyau ba. Sai mu je gidan sarki. To game da maganar makaranta kuma, sai Allah ya haɗa ni da Abacha, Muhammadu Abacha. Domin shi a Sabon Gari yake.
Shugaban ƙasa kenan.
Shugaban ƙasa na da. To shi uban nake magana, ba shi ba, ba Sani ba.
Baban shugaban ƙasa.
Babansa ke. Ai shi Sani ɗin ba sunansa ba ne. Ba sunan shi Sani ba. Sunan shi Muhammadu Abacha. A lokacin da aka haife shi 1937 ko 1937, mu za mu je makaranta, ba shi nake gaya ma har Mustapha shi ne wansu babba. Ya ce ya za ku sa ma yaro nan Muhammadu? Ai sunan ubansa. Wata Babarbariya ce ta shigo daga cikin gida. Ce ga shi an sa ma yaro suna Muhammadu. Sai ta taso da fushi. Ta ce don me za ku sa ma yaro suna Muhammadu? Ba mu yadda ba. In za ku sake sa mishi suna, ku sa mishi suna wani sabon suna. Sai limamin Nufawa na Sabon Gari, don shi ke musu aiki. Duk suna da ko mene ne a gida. Aliyu, sunan shi Aliyu. Sai ce Banufe ne. Sai na'ibinsa mai dogon gemu, ana kiran shi mai dogon gemu, yana number 4 a Emir Road. Sai ya ce da shi da Nufanci, ai ba komai. In an sa mishi suna Muhammadu, ai ba laifi ba ne. Sai a kira shi Sani na biyu kenan da Larabci. In dai uban shi Muhammadu ne, to shi ma Muhammadu ne. To amma a zuwan shi yana zuwa makaranta, mu mun ji abin da sarkin Nufawa na Sabon Gari ya faɗa.
Sai mu ce da shi Sani. Sani za mu kirawo shi. To a lokacin da ya je makaranta, amma shi bai makaranta da mu ba. A Rumfashi ya je yi nashi. Sai suka ce to mu za mu dinga kiran shi Sani Abacha. Ba ma za su ce Muhammadu ɗin ba, sai su ce da shi Sani. Shi ya biyo shi har ya zama shugaban ƙasa. Domin uban muna kusa da shi, shi na zama shi na 78 Yoruba Road, mu kuma muna 16. To saboda haka shi ba ilimi gare shi na zamani ba. To kuma ya yarda da ni ƙwarai don muna kusa da juna. Da aka zo zaɓe, zaɓen town council na nan waje, ni a sunan NEPU na ci zaɓe. Okafor NCNC ya ci zaɓe. Yamsi da NCNC ya ci zaɓe, domin shi ne shugaban NCNC jihar Kano. Sai dai ko private. Private. Na yi private typing institute. Na yi shorthand, na yi commerce, na yi to wannan duk private ne na yi su. Sai daga baya sai na nemi na ƙasan waje.
Aikin gwamnati kai ko kasuwanci?
Eh, a'a. Mun fara kasuwanci tukun. A Arab Brothers Motors. A nan na fara aiki farko. A nan na fara aiki, ana biya na fam 3 a lokacin. To daga baya ina yin private study ɗin nan, sai abin ya kai ni gaba. Shi kenan sai suka ce to abin da za a yi, sai a yi promoting nawa zuwa wani makaranta. Na ce to zan yi na waje. Na fi so in samu certificate daga can waje. Shi na koma waje a London. Muka yi 1968, 1968 na samu diploma na personal management a na waje. Kuma daga baya.
Sanda ka je London da su aka yi mu'amala, za ka iya tuna wasu?
Eh?
A sanda ka je London su waye abokan karatunka a lokacin?
Abokai, ai galibi mutanen waje ne. Amma a 'yan Najeriya kuma duk babu 'yan arewa ciki. 'Yan arewa da zan iya tunawa, kai ban san, ba zan iya gane suna ba, ba ma mutumin Kano ba ne. Amma shi ma ya je private kamar da ni na je, Babarbare ne kuma.
Yaushe aka yi auren fari?
Auren fari, na yi auren fari 1969. Na yi auren fari. Kuma a Benin Allah ya haɗa mu. Domin da karance-karance na da kuma labarin da nake, don na riƙe aikin Daily Comet Hausa section. A lokacin Magaji Ɗanbatta, daga banda ya bari, Tanko ya karɓa. Da ya to, idan wani abu ya faru, sai aka bar wa Mansur Kankarofi. Mansur Kankarofi abokina ne ƙwarai, mun yi siyasa tare da shi. To, shi aka kama shi. Sai editor suka ce to, ba wanda zai yi editing Hausa. Sai ni in zo, na zo na yi editing Hausa a nan Daily Comet, number 2 Yoruba Road.
Kana ba mu labarin aurenka na fari.
Auren na fari, a gaskiya saboda NEPU da na yi, inda aka haife ni ba su yarda na yi aure a wajen su ba. An shirya min yara da zan aura, na je lokacin auren, sai a ce, "A'a, ɗan NEPU ne. Sarkin Musulmi ya tsine musu." Abin duk abin bai yiwu ba. Sai daga baya sai Allah ya haɗa ni da wata wanda ita ma tana da interest ta zo arewa, ba ta san arewa ba. Don ana ɗauka a lokacin arewa Ana ɗauka Arewa kamar wani gari ne daban, ba Najeriya ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da tsohuwar zuma aike magani na daurar zamani. Shirin Afirka TV3 ce ta kan yi don al'umma. Ilahu wahidu, kai na kira sunan kashi na ce farko. Ka ƙara yin sala tegun mai salsabil manzan farko. Tashar Afirka TV3 ita ce ta zan farko wadda take kiran goga.